سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna Alhamis, 12 ga watan Safar, hijira 1444, wanda ya daidai da 8 ga watan tara, shekara ta 2022. Karatunmu na Ruhul Adab, wannan shine halka ta 12, kuma muna bin sharhi, wato Ruhul Adab da sharhin Nailul Arab bi sharhi Ruhul Adab. Za mu tashi ga baitin ma dama gairuhum ay falaysa ay ma dama gairuhum bi qalbin la yunal ma'rifatul maula aqulu birtijal. La ilaha illallah Muhammadun maulana. La ilaha illallah Muhammadun maulana. ما دام غيرهم بقلب لا ينال، ما دام غيرهم بقلب لا ينال معرفة المولى أقول بارتجال مولانا. لا
إله إلا الله محمد مولانا.
To Shehu radiyallahu anhu wa ardahu wa annabi ya ce ma dama gairuhum bi qalbin la yunal ma'rifatul maula aqulu birtijal. Yace matsawar ma dama gairuhum bi qalbin, matsawar akwai wani su a cikin zuciya, la yunalu ma'rifatul maula, ba a samun wato sanin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Aqulu, Shehu radiyallahu anhu ya ce ina faɗar haka birtijal, kai tsaye ina faɗan wannan magana, bana shayin a ce ni na faɗe ta. A shari ya ce ma dama qalbul muridi muta'alliqan bi mahabbati ghairihim, muddin zuciyar muridi ta ta'allaka da son wani suwa kenan wanda ya gaya maka a baya, falaysa lil muridi ghairi zalwali ma'ar rasuli thumma maulahu ali. To muddin son wani soyayya, wato muridi soyayyarsa tara ta da son wani wayannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to muddin zuciyarka ta ta'allaka da son waninsu, to fala yunalu, ba a samu minallahi daga Allah almazida, ba a samun ƙari daga Allah, li'annahu la silsilata lahu fi dariq, domin wanda yake wannan halinsa shine halinsa, bai da wani silsila a cikin dariqa, bal huwa da'iyun, kawai mai da'awa ne, wato faridun, wanda yake shi kadai alat taqiqi, bisa zance wato tabbatacce. Liqauli Sheikh al-Bakri radiyallahu anhu, saboda maganar Imam al-Bakri Allah ya kara masa yadda, ya ce wa man biduni wuslatin yuharriku ma nala shay'an wa alayhi daraku. Yace wanda bai, wato wanda yake motsawa ba tare da saduwa ba, ma nala shay'an, wannan bai samu komai ba. Kana tafiya baka allaka tafiyarka da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da soyayyar Ubangiji ba, to wannan ba abin da zaka samu.
Ba abinda zaka samu shine kawai darakul asfali wa alaihi daraku, Allah ya kiyaye mu, shine innal munafiqina fi darakil asfali ko. Aqulu, Shehu radiyallahu anhu ya ce qauli ai qauli haza, magana ta wannan birtijal, ina faɗar ta kai tsaye, ko da ni kaɗai ne zan faɗe ta, zan faɗe ta wala ubali, ban damu ba. Artajilul kalama, wato zan faɗi wannan maganar kai tsaye, ai ta kallama bihi min gairi an yi hayi abu. In an ce zance irtijalan, wato mutum yayi magana ba tare da ya tattali abin da zai faɗa ba. Au artajilu, ko ma'ana artajilu ya ani in farada bi ra'ayi, ma'ana ya kaɗaita da ra'ayi, da wannan ra'ayi. Wa zalikal muradu, wannan shine abun nufi, wallahu a'lam, Allah ne masani. Summa ashara radiyallahu anhu lima iyatil muraqabati, sannan Shehu Allah ƙara masa yadda ya nuni zuwa tarayyan nan ta kiwo ta kula, ka dinga tuno cewa, ka dinga halarto girma da kwarjini na jagoranka wanda shine ka karɓi aurad na dariqa a hannunsa da aurad na tarbiyatul azkar. Wannan hakan zai sa ka samu riba, ka samu alkhairi. Shine Shehu yake faɗa radiyallahu anhu, ya ce wa kum la ilaha illallah Muhammadun maulana. Wa kun ma'a shaykhi dawaman tarbahu, wa kun ma'a shaykhi dawaman tarbahu, wa kun muhibban wamiqan fatuflihu maulana. La ilaha illallah Muhammad. Shehu Allah ƙara masa dace, kun ma'a sheki dawaman, ka zama tare da shehinka, jagoranka mai nuna maka yadda zaka bi Allah, to ka zama tare da shi a titir, tarbahu, zaka ribanta da wannan kasancewar tare da shi. Wa kun muhibban, ka zama kowa mai soyayya gare shi, wa miƙan mai zurfafa a cikin soyayya, fatuflihu, sababin haka sai ka samu rabauta. Ai wa kun ayyuhal muridu sadiq, ka zamo ya kai wannan muridi mai gaskiya, ma ashe tare da wato jagoranka na addini, wa ashabihi da almajiransa, ka zamo tare da shi bi kalbika da zuciyarka, wa qalbika haka jikinka, fi hali qurbika, a halin kana kusa da shi, wa bu'udika da nisanka. Domin akwai qurbi na zuciya, akwai qurbul qalbi, akwai qurbul qalabi. Qurbul qalbi shine ta yi kana tana, shi kuma yana Najeriya, to zaka iya kasancewa tare da shi ta yaya? Ta zuciya, soyayya kenan. An fahimta? Akwai kuma qurbul qalabi, kusa, ina unguwar yana unguwar, wannan qurbul qalabi kenan. Qurbul qalabi, idan babu qurbul qalbi, yana iya zama wa mutum masiba, ya sa shi ya wada wutar jahannama. An fahimta? A daidai lokacin da na tana shi kuma qurbul qalbi zai sa darajar duk da shi bawan Allah ya hau, shi ma sai ya hau. Salu, ka fahimta ba? A baka fahimta ba. Wato akwai wanda yake zaune da bawan Allah, amma da sababin bawan Allah nan gashi kusa da kusa yake, amma wuta za shi saboda wannan bawan Allah. Wannan me kusancinsa bai masa me ba, bai amfane shi ba. Akwai wanda kuma yana can cana, shi kuma bawan Allah yana nan Kano, amma duk darajar da bawan Allah ya hau, shi ma wancan na canan zai hau, saboda qurbul qalbi, yana son sa dan zatin Allah. Annabi sai almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ai ya tambaye shi balaraban ƙauyen ko, ya ce almar'u yuhibbul qauma walam ma yalhaq bihim, mutum ne yake son mutane amma ko bai risku da su a daraja ba. Aikin da yake yi kai ba za ka iya ba, ibadar da yake kai ba za ka iya ba, kuma kana son sa. To yanzu an je aljanna soyayya ba ta da amfani kenan? Sai annabi sai ce a'a, soyayya tana da amfani, mutum yana tare da wanda yake so, ko da ya fi ka a daraja da aiki da ibada, to in ka ta'allaka da soyayyarsa to sai a haɗa ku a aljanna saboda san da kake masa. Kenan nisa bai cutar da kai ba saboda me? Akwai soyayya.
Kaga kusanci na ma'ana kenan, kusanci na zuciya ba, to na ya iya zamowa hijabi. Ina fata an fahimta. Da haka ne nake iya tuna hadisin Sa'adu ibn Abi Waqqas. Ka san yanzu in aka ce ai wato ka san Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana faɗan irin yadda matsayinsa suke da kuma irin yadda inkari ga janabin shi yake zamowa matsala. Wasu sai a yi ta inkari ana ta musu, ai wanda ba san addini ba ne na Allah, amma shi duk inda bawan Allah yake a zaune a guri, to shi nan tasha ce. Duk inda wali yake to tasha ce, tashar wuta kuma tashar aljanna. Wani ta nan zai hawa ya tafi aljanna, wani kuma ta nan zai hawa ya tafi wuta. Wanda ya yarda da shi, ya aminta da shi, ya so shi, ya hau mota ya tafi aljanna. Wanda ya ƙi shi, ya cuce shi, ya tafi wuta. An fahimta? Kuma wannan sai dai in ba a zurfafa a cikin hadisai ba, duk za a gano wannan. Hadisai suna ta zuwan mun, akwai wani da ya zo mun amma ya tafi, amma ga hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi bai da lafiya a Makka. Sa'ad yana ganin ciwon ya kai matuƙar da mutuwa zai, ba zai tashi ba. Ya fara jin alamun kamar mutuwa zai. Da haka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi sai ta yi, ya Rasulullah alaika salatu wassalam, ni mutum ne da nake da dukiya, wala yarithuni illa ibnatul li wahidatu, gashi ba wanda zai gaje ni sai ƴata ƙwaya ɗaya tak. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, ya Rasulullah alaika salatu, na iya kasa dukiya ta biyu in ba da sadaka kaso biyu in bar kaso ɗaya, tunda dai ƴata mace ce ita kadai, in na bar dukiyar na mutu za a bata rabi ne, shauran kuma a baya. To yanzu ina raye ni na iya raba dukiyar uku in ba da sadaka kaso biyu in bar kaso ɗaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la, ba za ka yi haka ba, shari'a ba ta yadda ba. Sai ce fashadaru, to shikenan na iya rabawa biyu in ba da rabi in bar rabi? Sai ce la. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Sai ce fasulusu, to na iya kasa uku in ba da ɗaya in bar kaso biyu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulusu fasulusu kathirun aw kabirun, bi ruwaya ko kanto aw kama qala alaihi salatu wassalam. Yace ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku babba ne ko kuma shi ma fa da yawa, amma sai ya shiru. To da ya shiru sai aka gane me zai iya yi. In ka zo mutuwa kaga zaka mutu, ka iya kasa dukiyarka uku ka ba da kaso ɗaya. Bari ma dai hadisi ya tabbatar da haka. Inna Allah tasaddaqa alaikum bi thuluthi amwalikum inda wafatikum ko inda mamatikum ziyadatan fi hasanatikum aw kama qala alaihi salatu wassalam. Allah ya muku sadaka da ɗaya bisa ukun dukiyarku lokacin da kuka zo mutuwa dan ku ƙara aikin lada kafin mutuwa. Da haka sai aka bar shi a nan. To sai ta yi ukhallafu ba'da ashabi ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, yanzu shikenan za a tafi a banni a nan da ya Rasulullah za da ku tafi da sahabbai na duk a tafi Madina ne a banna a nan maka mutu a Maka. Wato kamar baya so ya mutu a garin da ya bar shi dan zatin Allah. Ba ya yi hijira ya kowa Madina ba, an zo maka kuma larura ta kama shi mutuwa, to bai so ya mutu a nan saboda ai gari ne da ya bar shi dan zatin Allah, so yake ya bar shi kenan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa innaka lan tukallafa fatunfika nafaqa tabtagi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'alu fi imra'atika. Ko kafin nan ya ce za a barka, ya ce hatta yan tafi abika a qawam wa yadurra bika akharuna. Nan shine inda nake so aka mahallin shahid. Za a barka a nan, wasu za su amfana da kai, wasu kuma za su cutu da kai. An ji annabi ne ya faɗa.
Za a baka kai ba a baka ba nan, wasu za su amfana da kai, wasu za su cutu da kai. Me ake nufi da wannan zancen? Kaga kenan shi Sa'adu dan Abi Waqqas waliyin Allah ne. Za a bashi a maka wanda ya kyautata masa ya yi masa alheri ya amfana da shi, wanda ya cutar da shi kuma ya cutu. Shine hatta yan tafi a bika aqwam wa yadurra bika akharuna. To duk inda waliyin Allah yake haka yake, wasu za su amfana da shi, wasu za su cutu. Shine dai ma'anar hadisin man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Kuma shine ma'anar hadisin Sayyidina Ali da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaran ya ce la ahadun nabiyil ummi alayya, alƙawarin annabi ne al'ummi gare ni, cewar ba mai so na sai mumini, ba mai kina sai munafiki. Haka Sayyidina Ali ya faɗa, ya ce manzon Allah ya gaya masa sallallahu alaihi wasallam ba mai so na sai mumini, ba mai kina sai munafiki. Kaga kenan shi Sayyidina Ali radiyallahu wata mahada ce, ko ka zama mumini ta sababinsa, ko ka zama munafiki ta sababinsa. To duk waliyan Allah haka, ko ka zama na kirki ka amfana da su, ko ka cutu da su, duk inda suka zauna haka yake. Hatta yan tafi abika aqwamun wa yadurra bika akaruna. Saboda haka wato shine ina baku misalin qurbul qalbi wal qalabi. Shi na zuciya shine na ma'ana. Yanzu nan duk Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba a garin sa muke ba, ha, ba a zamanin sa muke ba, ko tazaran mu da shi shekara ba mu gan shi ba, ba mu ga wanda ya gan shi ba, ba mu ga wanda ya ga wanda ya gan shi ba ma radiyallahu anhu, ko amma kuma muna son sa. To qurbul ma'ana ke haka wato abin yake. Yanzu Abu Lahab ai makusancin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam na nisba da me da makotakawa, amma kuma me kaga wuta ita ce makowa. Kaga qurbul qalabi bai masa amfani ba. Amma kuma Bilalu alhabashi ake cewa ko, amma shi kuma gashi yadda ya karɓi musulunci ya har in zuwa yau wanda ya karɓi musulunci ya mutu musulmi ko a Hong Kong yake, to ya fi Abu Lahab a gurin Allah, saboda shi bai kusancinsa da Annabi bai mai amfani ba. Na ba ta an fahimta. To shine ya ce wa bi qalbika wa qalbika fi hali qurbika wa bu'dika, a halin kusancinka da halin nisanka, likai ta da lazzata munajati rabbika, dan ka samu daɗin gana da Ubangijinka. La'anna zikrahu, domin tuna shi, yunawwirul quluba, yana haskaka zukata, wa shuhudahu, tsokacin sa, miftahul lil ghuyubi, mabuda ne ga ilman gaibobi. An fahimta? Kama zahari yi qudwatina da kaman mabayyanarsa wanda shine abun koyin mu, Allah ya kara masa yadda. Wa qultu fi, na faɗa a cikin sa, kalamuhu ya akhudhu bil albabi, sukutuhu gadan lihim matullabi, zikruhu yunawwirul qulub, shuhuduhu yufatihu al buyub, yuqallibu al a'yana bil a'yani wa yusbihu al anwaru fil jinani. Ko ya ce kalamuhu ya akhudhu bil albab, zancen sa yana yin wato yana kama hankali. Sukutuhu gizan, kawaicinsa kuma abincin rai ne, liyin matuɗin labi ga himmar ɗalibai. Zikiru ambatansa yuna wurin qulub, yana haska zukata. Shuhuduhu tsokacinsa yufatul biyu ne maka buɗin gaibobi. Yuqallibul a'yana bil a'yani, yana jujjuya ainoni da ainoni. Wa yasbigul anwaru bil jinani, sai hasake hasake su haɗu a cikin aljannatu. La shakka, ba kwanto, in kunta kazalika dawaman, in ka zamo haka a titir, ma dama umruka, matsawar rayuwarka, ma asfa'ilu bika, tare da tsarkin wato zuciyarka, tarbahu, zaka ribanta. Ai tajzubuka yadul inayati, hannu na kulawa ta Ubangiji zai fuske ka. Fatas'aluka, ta sanya ka min ahlil qurbi wal wilayati, daga ma'abota kusanci da wilaya. Hatta takuna lil ghairi junnatan wa wiqayatan, hakka zamo garkuwa, kariya ga waninka. Wa Wa ba'dal ma'iyyati, bayan kuma tarayyan nan, to kun muhibban, ka zamo mai so bayan ka kasance tare da shi, in ma da jikinka da zuciyarka, wa in ma da zuciyarka kawai, to bayan nan kuma ka zamo mai soyayya gare shi Shehu Tijjani da wa sahabi da almajiran Shehu Tijjani. Wa kun fi hubbika, ka zamo cikin sanka gare shi, wa miƙan ai shadidan, mai tsananin soyayya, litaji da mazidan, dan ka samu ƙari. Bayan kunta kazalika, in ka zamo ka haka, la shakka ba makawa, tuflihu, zaka zamo ka samu rabauta, ai bata kuna min ahli salahi, zaka zamo cikin ma'abota nagarta, wal fauzi, zaka zamo cikin ma'abota rabauta, wan najahi, zaka zamo cikin ma'abota tsira. Dan me? Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Sun maƙala, sannan ya ce, la ilaha illallah Muhammadun maulana.
لا إله إلا الله محمد مولانا.
بقدر ما تحبه تنال مولى، بقدر ما تحبه تنال مولى أمداده فالقوم هذا قالوا مولانا لا إله
مولانا. إلا الله محمد مولانا.
Shine ya ce bi qadri ma tuhibbuhu, gwargwadon yadda kake son sa, tanalu amdadahu, gwargwadon yadda zaka sami wato madadin sa. Fal qaumu, sufaye, qalu hadha, sun faɗi wannan. Fal qaumu, in kana karanta littafan sufaye aka ce maka al qaumu, to sufaye kenan, su ake ne, an fahimta. Yawwa, bi qadri ma tuhibbu, gwargwadon yadda kake son sa, bi qadri bika iyahu, gwargwadon soyayya ka gare shi, tanalu amdadahu, zaka samu madadin sa. Ai fatazdadu imanan, zaka ƙara imani, wa iqanan, zaka ƙara samun yaqini. An san bambancin al-imanu da al-iqanu? Imani yadda, iqani sakankancewa. An fahimta. Sai muna zaune a nan ba ma ganin waje, sai ka ji muryar wani wanda ka sani, amma ba gan shi ba, sai ka ji muryarsa. Sai kawai aka shigo, sai wani ya shigo yake tambayar ka, ina wane? Sai ka ce yanzu yana ko? Saboda ka yadda ka gamsu ka san muryarsa kawai shine yanzu yana, ba ka kalla ba amma ka ce yanzu yana. To imani ke. To imani wani zai iya sawa kokonto a ciki. Shi imani da ka ce yanzu yana, kai a yadda ka yadda saboda ka tabbatar muryarsa, sai kawai wani ya ce maka ba fashi ba ne ba. To yaya ya sa ka cikin me shakku? An fahimta. To iƙani kuwa da ya zo wucewa yana magana, sai kawai kai haka, sai a assalamu alaikum wa, sai kuka gaisa, sai ya wuce. Shikenan sai wani ya zo yake cewa ina wani, sai ka ce yanzu yayi nan, sai wani ya ce ba fa shi ba ne, wannan zaka girgiza? To iƙani kenan, yaƙini kenan. Duk gwagwarmayar nan da ake a sufanci da ɗariƙa da ake yi da shauran duk wannan abin da ake munufa ka samu wannan yaƙini akan Allah da manzon Allah. Ya zama in duk duniya za su haɗu su ce Allah ba gaske ba ne, kai ba za ka bari Allah ba. Wannan shi ake nema, yaƙini. An fahimta? Idan imani ne, yanzu nan wani da ya zo, wani shaiɗanin baturan ko wani arnan ya shishigo maka da wasu shubha, ba akwai mustashriqun ba wanda suke karantar addinin musulunci, su karanta shi su komai, kafirai ne, arna ne, sun karanta musulunci ba dan su shiga musulunci ba sai dan me? Dan su yaƙi musulmi. Suna nan sun haddace Qur'ani, sun san hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san tafsiri, sun san menene, kawai sun koya haka ne dan su dinga wato yin munazara da musulmi, suna nuna cewa addinin musulunci akwai gyara ko akwai wasu abubuwa na ba daidai ba da waye da waye da waye. To idan musu, to idan imani yana gilu-gilu, to wanda imaninsa yake gilu-gilu in ya zauna da wayannan yanzu ne su ƙarasa gicciye mai imani. Allah ya kiyaye mu. Amin amin ya rabbi.
Na yawa mustashriqai.
An ce a hadisi ba wanda ya taɓa yi wa hadisin Annabi hidima irin mustashrik.
To kaji ko?
Duk hadisin da ka sani da mawdu'i da da'ifi da sahihi da hasani
Ya tattara su.
Da kuma ya fassara ga abin da malam wani ya ce haka.
Kaji mustashriqi ne yayi shi, arne ne.
Har ne bai taɓa yadda da Allah da Annabi.
Shi ne yayi wannan aikin. To yanzu irin wannan in aka zauna da shi babu wata trike na imani mai ƙarfi, yanzu da zai kora ka waje. Allah kiyaye. To da haka duk gwagwarmayar da ake a sufanci so ake ka samu yaƙini. Me yaƙini? Shine maqamul ihsan.
Gaskiya ne.
Duk gwagwarmayar da ake shine ka samu yaƙini. Abin da ake faɗa na Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah da sifa Allah da ka gani da idan ka kuru-kuru a nuna maka, ba tare da wani ya baka labari an waye ba. Sai wani ya ce au ana yi, ana yi wa. Hatta ƴan izala ma malaman su sun faɗa ana yin haka. Duk abubuwan nan da ake faɗa daga jin labari da waye da waye, ka kuma gani iri-iri, shine yaqini. A je a ga ta'arifin da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yayi wa al-yaqinu a cikin Madarijus Salikin, wanda a ciki ne ya shiga kawo batun Ibn Taymiyyah al-Harrani, irin kashafin da yake da shi da irin abubuwa da yake gani a cikin wannan. To a je a ga ta'arifin da yawa yaqini, cewa shi fa yaqini ba fa magana ce wai ta yadda kowa duk abin da ba wuta bace da aljanna. Ya kawo wani yana cewa ko kiyama ce ta tashi ba zai ƙara yadda da Allah ba, ya kure.
Sufi ne.
Eh, Ibn al-Qayyim ya kawo shi magana. Ina ga ko ya ambata sunan nasa ko bai ambata ba, ya ce wani ya faɗa ko kiyama ta tashi ba zai ƙara yadda da Allah, domin duk abin da ake faɗa na kiyama shi ya gani karara, ba tun bai ji ba, ya gani.
Allah.
To in ga gani kuma me za a zo a ƙara mai zai zo kai ne da ban gani ban aka je sai ka ka ga abin da ake faɗa, ka ga mala'iku, ka ga su wani, ka ga su, to shi tun anan duk ya ga abin da za a yi an nuna.
Allah.
Ai to ba an yi ba kiyamar?
An ce akwai sahabi ba an ce akwai sahabin da a hadisi ya faɗa haka ba?
Eh. Eh, na ji ana jingina sai na Ali magana, duk da shi kuma na ga bai yi idafanta.
Wani ma sa'ala ba, wane ne sa'ala ba?
Shi ma ana jingina mai ba. To shi dai Ibnu Qayyim ya kawo, amma ban jin.
Al'arshi ya ce yana gani ko? Sai ga kamar ga al'arshi ina gani na Allah.
To kaji ba?
Ga wuta ina ganin ɗan wutar suna kururuwa a ciki, ga aljanna yan aljanna suna nema.
To akwai hadisi sahihi ma, akwai hadisi sahihi wanda Hanzala yake gayawa Sayyidina Abubakar, ya ce idan muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yuzakkiruna bil jannati wan nari ka anna ra'ay aini.
Nake so har da nake
In muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana aljanna, yana gaya mana wuta, ya ce kamar gata a gaban mu muna gani. Yace in mun kuma dawo gida muka zauna gurin iyali duk sai mu manta. Eh, da personal ahala wa dai'at ba, ya ce sai mu manta. Sai na Bakar ya ce to wannan abin da kake ji ai ni ma ina ji, in dai wannan ne yasa ka munafunci ka zama munafiki, to ai ni ma na zama kenan. Dan mu ma ni ma ina gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana faɗa aljanna ni ma ganin ta nake a gabana kamar gata a gabana da wuta, amma ko mun koma irin yadda kake ji ina ji. Sai ce to mu je gurin Annabi, sai suka je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Bakar ya ce na Hanzala ne ya ce ya zama munafiki, ce wa ma me ya faru, ma zaka me ya faru? Sai ya ce ya Rasulullah muna gaban ka muna jin kaza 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 kaza. Sai ce law annakum tadumuna ala ma antum alaihi indi lasafahatukumul malaikatu ala furushikum au kama qala alaihi salatu wasallam. Yace da za ku dawwama a irin wannan yanayin da kuke gabana wafi zikiri, za ku dawwama cikin zikiri. Annabi zai ce to mala'iku duk da ake faɗa Allah za a buɗe muku su, za su dinga miƙa muku hannu kuna gaisa, kuna kan shi kuɗan ku za su dinga miƙa muku, za su dinga miƙa wa ala turki haka akan hanyoyin ku za ku dinga haɗuwa da mala'iku. A mala'ika Jibrilu na gajiya ba gajiya ku gaisa a wuce lafiya lau, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin nan kuma sahihul la gubara alai, ba Dailami ne ya rawaito balle ka dilmi ya sha a ruwa ka ce ai bai inganta ba. Hadisi ne ingantacce la gubara alai. Manzo Allah zai ce wallahi mala'iku za su dinga gaisawa da ku akan shimfiɗinku, kuma haka a hanyoyinku za ku dinga ganin su. Duk su Jibrilu nan to ai akwai su, ba babu ba. Yanzu a nan muka karatun Halal masail da ku a nan, muka ɗauko littafin Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu al-Iqtisad fi Tasiq Qawaid al-I'tiqad, kowannen mu nan yana da mala'ika goma goma daga safe zuwa yamma. Akwai mala'ika 10 da suke jikinka. In yamma ta yi, 10 su tafi, 10 su zo su kuma karɓar duti na aiki. Su leɓanka, su idanka nan duk akwai mala'iku. Akwai mala'ikan da musamman kawai shi aikinsa kakkai bacci miciji ya shige ka. Babu yadda za a yi ɗan adam yana bacci miciji ya shiga bakinsa, bai isa ba. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Kana bacci sai ka ya tashe ka mala'ikan nan. Yana nan kuma wannan ba kafiri ba musulmi, kowa. To wannan mala'ikun kai baka taɓa ganin su, kuma duk suna nan. To da za a yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa din, duk sai ka gansu. Sai Raqibu da Atidu.
Malam Imranu ɗan Husainu ba an ce suna yi masallama
Na'am. Ƙwarai kuwa, Imran ɗan shi ya faɗa da bakinsa, ya gaya wa tabi'i, ya ce ciwo ya ji sai ya lalas. Da yadda ake in aka ji ciwo sai ka kawo wuta ka kona gurin dan jini ya tsaya, haka suke yi da. Suna cewa abin alkayyu ko yaƙi aka je shine treatment ɗin da in aka je aka yi wa mutum raunuka da waye ko aka harbe shi da kibiya, to in aka cire ta gurin da aka cire din sai a sa wuka sai ta yi ja, sai a sa maka ice a bakinka nan ka danna, sai a zo a ɗaɗana maka ita. In aka ɗaɗana aka gurza sai a kuma mai da ita wuta. Su da haka ake treatment, shi suke cewa alkayyu. To sa'ad Imran dan Hussein ashabil jali Allah ƙara masa yadda, sai ya ji rauni sai aka yi masa wannan, sai ya ce da sahabin, kai tabi'i ne kuma mashahurin tabi'i ne, sunansa ya kwanta. Maulana Sharif a cikin littafinsa Al-Mugir ya kawo hadisin, sai ya ce masa wani da ina ganin mala'iku suna zuwa suna gaishe ni, amma da na ji ciwo aka yi min wannan abun na wuta sai suka daina zuwa.
Allah.
Ya ce da ciwon ya warke yanzu sun dawo suna zuwa. Sai ce amma kaka gaya kowa, kakka faɗa.
Allah.
Sai da ya rasu sannan ya faɗa, ya ce ga abin da Imran bin Hussein ya faɗa, ya ce to daga ganin mala'ika, sahabbai wanda ba su ga mala'ika ba ai ba su da yawa.
Wannan ne shi ne yaƙini.
Ƙwarai shi ne yaƙini. Yanzu shi kaga ana kaga yanzu da ake cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, yanzu mu mala'iku gaibi ne a gumu, dan baka taba ganin su ba.
Kaga yanzu an ce ba mala'ika ne.
Ko ame kun taba addu'a? Ba ku taba addu'a ba.
Akira Allah.
To kaga mu in an zo an ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sai a ce Allah ko aljanna, wuta duk gaibu ne. Sannan ko mala'iku wa gaibu ne a gun mu. Kai aljani ma mu a gun wani gaibu ko ba haka ba? In dai ba mu da muke kokawa da su ba wani lokacin su danne kaka danne su, ba tabbatar akwai aljani kenan. An fahimta? To shi yanzu ba shi mala'ika ba gaibu ne a gurin Imran bin Hussein ba gaibu ba ne, dan ya gansu sun gaisa da shi. Da haka shi yanzu in duk duniya za ta zo ta haɗu ta ce ba mala'ika, to sunan abun washin wuƙa gaban doki abun. Amma zai zama ɗaya da wanda kuma bai ga mala'ika ba? Wanda bai gani ba, imaninsa ba tabbatacce ba, idan aka zo ana ƙaryata ana waye sai abin ya nemi ya shiga ya sa masa kokonto. An fahimta? To da haka su ƴan izala duk da ake rigima da su duk ba su gane wannan ba ne. Abin da ake so mutane su kai makamin yaƙini. In ka zo ka tsaya iya sallah da zakka da azumi da hajji, na rantsi da zatin Allah in baka yi wasa ba wuta za ka in iya wannan ka tsaya da su. A wannan rayuwar tamu ne. Da laifi ya zame mana kamar numfashi. Salloli biyar kawai ka tashi, ba wani inkiri, ba wani ƙarin salati, ba wani ƙarin nabilbili, iya sallah biyar da azumi da zakka da iya wannan kawai. To in ka je annabi ya gaya mana da su ake biyan bashi wayannan. Ko ba haka ba ne? Hadisin muflis shi ma mun karanta shi a nan. Ya je da sallah cikakkiya da to wannan ba shi da cikakku ya je ma. Mu yanzu yaya cikakkun ne? Alaji kana sallah surar da liman ya karanta ba ka santa ba. Ana idarwa a tambaye ka a ce wace sura ya karanta, wallahi wani in zaka bashi fan taba sama ba zai gaya maka ba. Saboda shi exercise kawai yake a sallah.
Yana can wani ɗan wake da ake dafa a nan ƙasan kantin kwari ɗin ne, yana nan hankalinsa yana gurin Allah Allah yake liman ya idar kan ɗan waken ne ya ƙare a samu matsala.
An yi sallar raka'a sai aka yi sujjada ɗaya kawai. Da ya ɗago kawai sai ya sallama. Duka cikin masallacin ba wanda ya ce
An yi sujjada ɗaya.
sai wani ne a waje yana zaune ya leko ya ce sallar
Sujjadan nan ƙwaya ɗaya aka yi.
aniya kuwa ya ce wallahi ɗaya aka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duka
Kaga raka'ar gaba ɗaya ta sare wannan babu ita tunda an rasa sujjada.
duka
Duk masallaci ba wanda ya yi sujjada ɗaya aka yi. Saboda duka kowa nan da lissafinsa da yake yi a cikin sujjada da lissafin da yake a sallar. Ana nan wannan yana jira akwai wani kwastoma da ya bari a kantin liman ya ƙi ya sallame, Allah Allah yake a sallame ya je kada ya tafi, saboda kada ya tafi wajen maƙocinsa ya je ya sai kayayyakin nan da shauransu. To yanzu mutum ya tsaya wannan a wannan zamanin ya ce zai tafi lahira ba na bulbuli da wannan iya wannan kana tunanin mutum zai da shine ake ƙara na bilbili. Su kuma na bilbili abin da suke ƙara imani, imani yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha ko bi nuqsaniha. Imani in ka ƙara aiki sai ya ƙaru. Kai ma ka gwada ka gani, sanda duk kake ƙara na bilbili da ibadu da waye, ka ji ka fi samun nutsuwa da Allah, ka fi samun nutsuwa da Allah, ka fi samun nutsuwa da addini. Amma duk sanda ayyukan ka suka yi sako-sako, sallolinka na dare suka zama ba sa samuwa, wasu ƴan nabulbuli da kake ƙarawa ba sa yiwuwa, farilla sai an yi da gaske take samuwa a kan kari a cikin jami'i. To ka lura da imaninka a wannan lokacin, kai ma sai ka ji abin yana maka lafalafo. Ashe in aiki ya ƙaru imani sai ya ƙaru, idan ya ragu sai imani ya ragu. To ku ko kullun an zo ana haɗa mutane da ibada da waye, ku kuma kawai ku ce a ɗangala wando a tsaye da gemu. To ɗangala wandon ka ɗin me malam, me zai maka? Iya wannan kawai bayan sallah a ƙara da wannan a ce shi za a nufi lahira da shi? Anya kuwa? To gaya kenan cikin sufanci ka samu yaƙini, ya zama da abin da ake faɗa su lawul mabus nan duk ba ana faɗa ba, to ka gani a nu a yayi maka ka gani. Al'arshin da ake cewa al'arshi ka gani in ana faɗa, ya yayi maka ga al'arshin. Mala'iku sai ka gani. Abin da ake yi a kabari ana cewa ai an binne mutum ko ana azabar kabari ko ana waye, in ka zo kan kabarin ka tsaya sai ka ga ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan kabari sai ya faɗi abin da ake akan kabarin. Da ya juyo sai ya kalli sahabbai ya ce ba dan tirmuzar zuciyarku ba da kun ga abin da nake gani. Zuciyarku ta tuburbuɗa, shine tamarrubu. At-tamarrubu tuburbuɗa, ka tuburbuɗa a ƙasa. To zuciyarku ta tuburbuɗa me kenan? Ta yi datti. Dattin da menene? Da rani ne, tsatsa, zunubi ne, in kai zunubi sai a ɗiga ma, in kai zunubi. To nan kullun ƙara rufe kai yake, yana ƙara nisan, yana nisan ta kada hasake hasake da ake gani. To Ibn al-Arabi haka ya fassara, Ibn Arabi al-Hatimi shi al-Akbar radiyallahu anhu haka ya ce, daudar zuciya ce wanda son zuciya da abubuwa yake riba. Annabi ya ce sai ba dan wannan ba abin da nake gani za ku gani. Shi ma hadisin Sharif ya kashi cikin al-Mughir lokacin da yake sardin hadisan ganin mala'ika da kashfi. Wannan kashfi abu ne yana nan muƙami, musulunci muƙami ne, akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan. Shi ihsan babu wani batun wani kokonto, da haka shi ilimin sufanci ba za ka taɓa ji an ce ikhtalafa Shehu Tijjani wa Shehu Abdulkadir Jilani da haula mas'alati kaza fa zahaba Shehu Tijjani ila kaza wa Shehu Abdulkadir ila kaza, ba za ka taɓa jin haka a sufanci ba. A ce wa Shehu Tijjani ya saba da Shehu Abdulkadir, Shehu Abdulkadir yana ganin ayi kaza, Shehu Tijjani yana ganin ayi kaza, ba za ka taɓa ganin haka a sufanci ba. Duk ɗaya ne. Ibaratu na shatta wa ma'ana kawahidun wa kullun ila zakal jamali yushiru. Wato bayanin mu daban-daban ne, amma dai duk abu ɗaya muke faɗa. Kamar yanzu in zo in ce Malam Abba faɗa mana masallacin nan, ya za a ce drawing art ko mene za mu ce yadda masallaci, fanta mana masallacin nan, ko in ka zo aka ce yana da ƙofa biyu, akwai rumfa a gaba, fentinsa iri kaza kaza kaza, duk ka yi a rubuta, sai a tashi wani ana a ce ya sifanta. To Za a fi ɗaya abin da ka faɗa shi zai faɗa, amma kuma za a ji hanyar da ka bi ba ita ce zai bi ba. Ko? Amma dai duk ƙarshe abu ɗaya za ku faɗa, haka ne ko? To su ba ya kasu. Duk abin da za su faɗa maka abu ɗaya ne, sai dai hanyar da wannan ya biye bayanin ta saba da hanyar wannan, amma an je ƙarshe za a ga duk abu ɗaya suka faɗa, babu saɓani a sufanci. Saboda shi ilimi ne dama na mukashafa, ilimi ne na kashfi, ilimi ne na yaƙini, ilimi ne na tahaqquqi, ba wai labari kake ji ko kake da'a, ilimi ne da za a yaye ma a gani. Tun kana gani ta bayan hijabi mai kauri, ka dawo kana gani ta bayan hijabi mai siranta, a zo a yaye maka hijabin gaba ɗaya ma ka gani kuruku. To kuma in ka zo nan shine ma'arifa. To in ka zo nan kuma magana ta ƙare. Amma ta yaya zaka samu hakan? Yashabu shaykhan arifal masaliki yaqihi fi tariqihil mahaliki. Sai ka abuci bawan Allah masanin hanya, wanda ya san ƴan fashin da suke hanya. Hanyar akwai ƴan fashi. Eh, kamar yadda an ce hanyar Kaduna zuwa Kano zuwa Kaduna ko Kaduna zuwa Abuja akwai ƴan kidnapping, akwai waye. To hanyar zuwa gurin Allah akwai ƴan fashi, akwai ƴan kidnapping. Su waye? Su ne nafsu, shedan, da hawa, da duniya. Waɗannan su ne ƴan kidnappers da ƴan Boko Haram da ƴan fashi da ɓarayi na hanyar Allah. Suna nan suna wato jiran ka ka taho. Don haka in ka taho kai kaɗai za su tafke ka, don baka san hanyar ba. Amma idan ka samu wanda ya je Abuja ya san hanyoyin da ake bi na kewaye a kewaye musu, to shikenan in ya zo sai ya ce nan gurin abu ta nan a yi kewaye, nan a yi nan, nan a yi nan, sai ya ta gaya muku lafiya lau a je Abuja. To haka hanya Allah, in wanda ya san akwai shedan akwai nafsu, da ka zo ka gaya mai ka ce abu kaza abu kaza, ya san wannan nafsu ce ta kawo maka hari, sai ya tumbuke ya ce a bari, a bar wannan, ka ai abu kaza za ka yi, abu kaza za ka yi. Amfanin abin kenan. Sai dai wanda suka munana abin, suka haskawa mutane al'amarin yadda yake a wata riga mummuna, amma iyakar shehi da muridi kenan da ake faɗa. Iyaka ya kai ka hanya Abuja lafiya, ka je lami lafiya, kada yan kidnapping su kama ka da, to haka hanya Allah. Kai din zaka tafi ka zama na Allah, shedan ya bakka yana kallo. In ka zama na Allah nan ka kai wannan, ka kai tudun mun tsira, ba yadda zai da kai, sai dai ya dinga kallon ka. To shi kana ganin zai bari bayan alƙawarin da yawa Allah cewa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubtikunna azanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Yayi wannan rantsarantsa akan sai ya batar da kai, kuma ya ga zaka kama hanyar shari'a, hanyar da zaka je tudun mun tsira ta yadda sai dai ya kallo ka daga ƙasa ba yadda zai kuma ya ƙyale ka, ai ba zai barka ba. To shi kuma shi yana ganin ka ta inda baka ganin sa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. To wanda ko ya san hanya, ya san yadda al'amarin yake, to in ka aboce shi sai ya gwada maka yadda zaka bi. Wanda duk ya taba yin tafiya shi kadai zuwa guri zai tuna rashin daɗin tafiya kai kadai gurin da baka sani ba. Sai kai ta fuskantar ƙalubale iri iri. Tafiyar gurin da kake kai kadai baka sani ba. An fahimta? Amma in zaka tafi, wato tafiyar mu da muka yi wannan umra, akwai masanin tafiya a cikin mu wanda ya san tafiyar, ya je ya je ya je ya je ya je, shine ya jagorance mu tafiyar. In muka gan shi a wata rahama muke ji da wani nutsuwa da abu. Da za mu dawo babu shi ɗin nan, abun ba daɗi. Sai diri-diri ake da dawurwuran ina ma za ku je a yi muku abin, a yi muku me ake cewa abin nan na iyakar cikin ko kiliyana, ina ne za ku je a dudduba ku a tura ku, ina ma za ku? Wallahi a da ga sai muna tunanin to ina ma za mu yi dubur muke, mu je nan mu tambaya, mu je nan mu tambaya, mu je nan mu tambaya. Amma a tafiya kwa da ke da shi kawai yana gaba muna biye da shi, duk inda ya kutsa kawai sai mu kutsa, in ya tsaya ya mu tsaya. To amfanin shehi a tafiya gurin Allah kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana tawfiki. To daga sai mu kwana nan ko duk da kan karatu ne mu taso daga farkon baitin Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
والفاتح لما سبق ناصر إلى
ولا هادي إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.